الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم، دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء، ولا تكسب كل نفس إلا عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم، إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 6 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1433, daidai da 25 ga watan bakwai shekara ta 2012. Za mu ci gaba da fassarar Suratul Nisa'i insha Allah daga kan aya ta 7. Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidan.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani, maza suna samun rabo daga dukiyan da iyayensu suka mutu suka bari. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, idan iyayenka sun rasu kana da rabo a dukiyan da suka bari. Wal aqrabuna, haka nan dangi mafi kusanci, yan uwa mafi kusanci ga mutum idan sun rasu kana samun rabo daga dukiya da suka bari. Walin nisa'i nasibun, su ma mata suna samun wani rabo mimma taraka alwalidani, daga abin da iyayensu suka mutu suka bari, wal aqrabuna, da kuma mafi kusanci gare su. Maza suna samun rabo daga dukiyan gado, mata ma suna samun rabo daga dukiyan gado. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mimma qalla minhu aw kasur, daga abin da ya kankanta na dukiyan da aka bari da kuma abin da ya yawaita. Yana nufin komi kankantar dukiyan da aka mutu aka bari kuma komi yawanta, maza suna samun rabo daga wannan dukiya, mata ma suna samun rabo daga wannan dukiya. Nasiban mafruḍa, rabo ne wanda an riga an yanke. Wato Allah maɗaukaki ya riga ya hukunta rabon da kowa zai samu idan an yi mutuwa. Mutane sun saba ma wannan aya, aya ta 7 ta suratul nisa'i, ta hanyoyi guda uku. Idan ka lura da wannan aya za ka fahimci lallai akwai mutanen da suka saba ma ita wannan aya ta hanyoyi kamar guda uku. Na ɗaya, hirmanun nisa'i min al-mirasi biduni sababin shar'i. Akwai yankuna da ake samu a ƙasan nan waɗanda mata ba sa gado a wajensu. Idan aka yi mutuwa mace ba ta da gado, babu shakka akwai gurare. Idan an tashi rabon gado na maza ne banda mace, baki ɗaya ita mace an haramta mata samun gado. Wa hadhihi jarimatun azima wa udwanun ala shari'ati Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu shakka wannan wani laifi ne mai girman gaske, sannan taka dokan Allah maɗaukaki ne, ma'ana ta'addin ala hududillahi azza wa jalla. Ka lura da abin da ayan ta faɗa, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabu. Maza suna samun rabo daga abin da iyayensu suka mutu suka bari, haka kuma abin da mafi kusanci gare su suka mutu suka bari, maza suna samun rabo wato na gadon su. Walin nisa'i nasibun kazalika, mata ma suna samun rabo mimma taraka walidani wal aqrabun, daga abin da iyaye suka mutu suka bari da kuma mafi kusanci gare su, wato ƴan uwansu mafi kusanci, kamar misali kani kowa, waɗanda su ake cewa ƴan uwa mafi kusanci. Mimma qalla minhu aw kasur. Allah maɗaukaki ya ce komi kankantan abin da aka mutu aka bari, maza da mata suna da rabo, kuma komi yawansa. Kuma rabon nan ba ku za ku raba wa kanku ba. Allah maɗaukaki ya ce nasiban mafruḍa, rabo ne wanda an riga an raba shi tuntuni, an hukunta ga yanda za a yi rabo din, illa kawai jira ake a yi mutuwa. Da zarar an yi mutuwa akwai babin wannan rabon gado, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, nasiban mafruḍa. To wani dalili ne mutum yake da shi da zai hana mace ta samu gado? Sannan kuma a wasu yankunan ba hana matan gado ake gaba ɗaya ba, sai dai ba ko menene matan suke gado shi ba. Idan namiji ne ya mutu, kamar misali mahaifi ne, sai a ce ai kayansa na maza ne. Wannan ba a ma sa mata a lissafi, za a ware rigunansa da wanduna, jamfofi, a cewa wannan to na yara maza ne, ba mata a ciki. Wa yake banda su? Allah ya ce mimma qalla minhu aw kasur, komi kankantan abin da aka mutu aka bari mace na da gado, kuma komi yawan sa mace tana da gado, namiji shi ma yana da gado. Wannan babu shakka laifi ne mai girman gaske, saboda ƙoƙarin warware dokan Allah maɗaukaki ne wanda ya sa da kansa a cikin littafinsa, kamar yadda ya zo a suratul nisa. Kuskure na biyu wanda ake samun mutane suna aikatawa kuma sabawa game da ita wannan aya ta 7 ta suratul nisa shine rafdul mirasi qabla al-qisma.
Wannan kana samun sa a ko'ina, birane da ƙauye. Idan aka yi mutuwa sai mutum ya ce shi ya yafe nasa rabon gaba ɗaya. Wannan ana samun sa yana aukuwa sosai. Ga abin da Allah ya faɗa, nasiban mafruba, rabo ne wanda Allah ya riga ya yi bayanin sa daki-daki, wato an riga an rarraba a cikin Alkur'ani. Akwai magana da Ibn al-Uthaymin yayi a cikin Asharh al-Mumti, yana mujalladi na 6 shafin 142, yana cewa al-mulku bil irsi qahriyun, samun dukiya ta hanyar gado, wannan samun dukiyan na dole ne, babu zaɓi. Misali, in ta hanyar kyauta ne kana iya kin karɓa, amma dukiya in ta hanyar gado ta zo maka ba ka da ikon ka ce ba ka so, baka isa ba. Wannan ana ce masa almulku qahari, wato mallaka ta hanyar dole. Allah ya tilasta kowa sai ya karɓi gado, wannan dole ne, ba ka da iko ka ce kaya. Yadkhulu mulkal insani qahran alayhi, da zaran an yi mutuwa to dukiyar mamaci ta shiga mallakan waɗanda Allah ya tsara su za su gaje shi, kuma ba wai da zaɓin shi ba ne, wannan dole ne. Shine ya ce wali haza law qala ahadul warasa, don haka da a ce ɗaya daga cikin magada lokacin da aka yi rasuwa sai ɗaya daga cikin magada ya ce ana ganiyun, aini mawadaci ne, ni ina da dukiya, tunda ni ina da dukiya la uridu irsi min fulanin, bani bukatan nawa rabo na gadon wani. Ibn al-Uthaymin ya ce kulna lahu, sai mu ce maka kuma irsuka sabitun shi'ita am abaita, rabonka yana nan a tabbace ko ka so ko ka ki, wannan Allah ne ya riga ya tsara. Domin idan ka ce ba za ka karɓi rabon ba, to ina matsayinka ga wannan aya, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, maza suna da rabo daga abin da aka musu aka bari, inji Allah. Walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, mata suna da rabo daga abin da aka musu aka bari. Kuma Allah ya ce mimma qalla minhu aw kasur nasiban mafruḍa. In an ce maza na da rabo sai ka ce kai banda kai, kaga ka saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mun gane. Don haka wanda ake kiransa al-mulku bil irsi qahriyyu wala yumkin an tanfakku anhu, bai taba yiwuwa mutum ya ce ya yafe. Walakin in aratta an tatanazal anhu li ahadi al-warasa, amma idan kana nufin zaka ƙyale sauran masu gado ne ko wani daga cikin su ya karɓi naka rabo, kullu lahu, a nan sai a ce ma fa hadha ilayka ba'da an dakhala mulkaka, abin da zaka yi shine ka bari a gama rabo din, sai an tsara, sai an raba gado. Bayan an raba an ce to wani naka rabo kaza ne, wani naka rabo kaza ne, kaga an bi dokar Allah ke. To da an gama sai ka ce to nawa rabon kai kuma ka riƙe. Kaga sai da aka raba kafin nan ka yafe. Amma kafin a raba ka ce ka yafe, ka saba ma ayar Alqur'ani, ka saba ma umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka dole ne sai an raba gado kafin mutum ya ce yafewa. A wani gurin Ibn al-Uthaymin yana cewa al-mulku intaqala ila al-warisi qahran, mallakan dukiya tana komawa ga mai gado ne a halin tilas, babu zaɓe shi. Fa yadkhulu fi mulki al-warisi qahran alayhi hatta law arada al-warisu an yatakhalla. Ko da a ce kai mai gadon kana son ka rabu da wannan dukiya, kana son ka yafe, fala yumkin an yatakalla an shay'in min mulkihi, ba zai taɓa yiwuwa ka rabu da wani abin da ya shiga mulkinka ba. Mallakahu Allah iyahu, fantiqalul mulki bil irsi intiqalul qahri la yumkin lil warith an yarfudahu. Bai taɓa halatta gare ka kai ka ce ka yafe wannan dukiyar da Allah maɗaukaki ya ce ya tsara naka ne. Falau ma tamayyitun an ibnayn, da a ce mutum zai mutu ya bar yara biyu, yaransa biyu katal, yara maza, tunda ya bar yara maza biyu, kaga kenan yayunsa da kannansa da babbanni da kawunai duk ba su gado. Masu gadonsa yaran nan guda biyu maza su kadai ne.
To lokacin da wannan mutum mamaci ya bar yara biyu, faqala ahaduhuma, sai ɗaya daga cikin yaran sai ya ce ana gani wala uridu al-irsa, tunda ni mawadaci ne kai kuma matalauci ne, ni na yafe, ka je ka riƙe kawai. Dama ai rabawa biyu ne kawai, tunda masu gadon mutum biyu ne, ai bai da wahalar rabo ko. Daga lokacin da mutumin ya rasu sai ɗayan yake je ka riƙe dukiyar gaba ɗaya. Sai aka tambayi Ibn al-Uthaymin, hada yumkin hu zalika, mutum yana iya haka? Tunda rabon dama ba shi da wahala, mutum biyu ne, illa iyaka a ce an raba rabi, an ɗauki rabi an baka, na riƙe rabi guda. Malamin ya ce la yumkin, hakan ma bai taɓa yiwuwa, dole sai an yi lissafin abin da mamaci ya mutu ya bari, kuma an tsara shi, an ce wane ga naka, wane ga naka, sannan sai ya ce to riƙe nawa tunda an riga an bani. Don haka wannan kuskure yana aukuwa ga mutane wurare da yawa, hatta cikin birane. Mutum nawa ne wanda aka yi mutuwa ya ce ban da shi, kada a raba da shi, sauran magada su ɗauki wannan dukiya, kuma ya saba wa ayar Alqur'ani. Allah ya sa mun gane. Kuskure na uku shine tajahul qawluhu ta'ala, tunda Allah maɗaukaki ya ce lirrijali nasibun wa lin-nisa'i nasibun, kuma ya ce nasiban mafruba, maza da mata kowa yana da rabo, ya ce rabon ma an riga an gama raba shi, an datsa hakkin da kowa zai samu. Tunda Allah ya faɗi haka, me yake nuna maka? Allah ya riga ya gama rabawa. Haramun ne gare ka ka jahilta. Tunda Allah ya ce maza na da rabo, mata na da rabo, to jahiltan wannan rabon kuskure ne. Hadha alqawl yujibu alaina ilmun nasib. Don haka wannan maganar kadai take wajabta wa musulmi ilimi ilimin rabon gado. Shi yasa kaji ana cewa ilmul fara'id, ilmul fara'id bi ma'ana masailu qismatil mawarid, matsaloli da suka shafi rabon gado. Me yasa aka kira shi ilmul fara'id? Al fara'id saboda Allah maɗaukaki ya faɗa cikin wannan aya, a cikin ayoyi na Alqur'ani ya kira shi da al-fariba. Tunda ya kira shi da al-fariba, shi yasa ake kiransa ilmul fara'id, koko a ce masa ilmul mawarid, wa huwa jam'u fariba bi ma'ana mafruḍa ay muqaddara lima fihi min as-siham al-muqaddara li ashabiha. Ana ce mai ilmul fara'id, ilimin rabo. Me ake nufi da al-fara'id? Jam'u na mafruba, jam'u na fariba bi ma'ana mafruba muqaddara, abin da aka rarraba, shi yasa ake ce mai ilimin rabo na gado. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya faɗa cikin ayar da muka karanta, nasiban mafruba, rabo ne wanda an daddatsa shi, an faɗi ga hakkin da kowa zai samu. Malamai suna ta kwadaitar da mu akan wannan ilimi na gado, tunda Allah maɗaukaki ya faɗa mana lirrijali nasibun wa nisa'i nasibun, kuma a ƙarshe ce nasiban mafruba, maza na da rabo, mata na da rabo, rabon nan kuma an riga an daddatsa an gama, babu buƙatar ka shigar da fahimtarka. Ilimi na gado ilimi ne wanda Allah Maɗaukaki ya riga ya gama shi tuntuni, shi yasa aka ce nasiban mafruba. Wannan dalili yasa malamai suke ta kwaɗaitarwa a yi ƙoƙari a samu ilimin gado, saboda shi da kansa Allah Maɗaukaki a Alƙur'ani ya kwaɗaitar mana game da wannan ilimi. Ya kwaɗaitar da mutum da ya ce lirrijali nasibun wa lin-nisa'i nasibun, kuma ya ce nasiban mafruba, maza na da rabo, mata na da rabo. Me yake nuna maka? In kana son Allah, kana son manzon Allah, ai ya kamata ka san me rabon. Kaga ana zaburar da kai ne, ana faɗitar da kai kai ƙoƙari ka samu ilimi game da rabo na gado, abin da mata ke samu da kuma abin da maza suke samu. Misali, in ka duba fatawa na Bin Baz, mujalladi na 20, shafi na 111, yana cewa i'lam rahimakallah, ka sani ya kai dan uwa, Allah maɗaukaki ya maka rahama, ka sani annan nabiy sallallahu alaihi wasallam hassa ala ilmi al-fara'id, manzon Allah ya kwadaitar da mu game da koyon ilimin rabon gado. Manzon Allah ya kwadaitar da al'ummarsa su yi ƙoƙari su koyi ilimi wanda ake amfani da shi ta wajen rabon gado. Wa raggaba fihi, kuma ya kwadaitar game da ilimin rabon gado fi ahadisi kasira, cikin hadisai masu yawa. In ji maganar Bin Baz, manzon Allah ya kwadaitar da mu Mu nemi ilimin rabon gado a cikin hadisai masu yawa. Haka ne, hadisan suna da yawa, lakin aksaruha lam tasih. Sai dai akasarin hadisai daga annabi, inda aka ce maganar annabi ne yana kwadaitar da mu mu nemi ilimin gado, wannan hadisin zaka samu akasari bai inganta ba. Amma hakika akwai hadisan da yawa, shine abin da bin Baz yake faɗi. Misalin su shine hadisin da ya zo a Sunan Abi Dawud, Kitabul Fara'id, babu ma ja'a fi ta'limil fara'id. Akwai babi a Sunan Abi Dawud game da koyon ilimin rabon gado, hadisi na 2503, yana Sunan Ibn Majah hadisi na 53, da kuma a Sunan Al-Kubra lil Imam Al-Baihaqi, Kitabul Buyu', Jima'u Abwab Salami, hadisi na 11262, da Sunan Daraqutni fi kitab an-nikah, babul mahri, raqam al-hadith, hadisi na 3568, da al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, kitab ma'rifati as-sahaba radiyallahu anhum, dhikru fada'il al-qaba'il, hadisi na 842. Hadisin ya zo a cikin littafai da yawa. Hadisin Abdullah bin Amr bin al-As anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah yana cewa al-ilmu salasatun, ilmi guda uku ne, wa ma siwa zalika fa huwa fadlun. Abinda ya saba ma wannan uku din, to wannan ragowa ne, ko da baka neme shi ba, ba ka da wani laifi. Amma waɗannan ukun su ne ilimi: ayatun muhkama, ilimin sanin alqur'ani, dokoki, shine ilimin fikihu, sanin dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala, aw sunnatun qa'ima, ko ilimin sanin hadisan manzon Allah, sunnonin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato ilimin alqur'ani da ilimin hadisi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce au faridatun adila, ko kuwa ilimi na sanin rabon gado, wanda rabon gado nan na adalci shine rabon addinin musulunci. In banda addinin musulunci, babu addinin da ya karantar da mutane yanda za su yi rabon gado a cikin adalci. Wallahi shi kadai ya isa ya nuna maka cewa addinin musulunci gaskiya ne. Ilimin rabon gado kadai ya isa ya gamsar da kai addinin musulunci gaskiya ne. Baka ganin yadda duniya ta ci gaba, yadda turawa suka kai ta wajen ilimin kimiyya da fasaha? Mutum ya yi kuɗi, amma da ya zo mutuwa sai ya ce dukiyarsa ya bar wasiyarsa a ba karen shi. To yanzu matanka da kuka zauna tsawon shekarun nan da ka samu kuɗin, da iyayenka da suka kula da kai, duk wannan ka kau da su, dukiyarka a bawa kare, kuma su a gurin su wannan daidai ne. Amma kaga ko a tunani babu adalci, ko a ce an bar wa kyanwa, ko a ce an ɗauki dukiyar an kai ta wani daji a je a yi ta noma haka kawai. So kaga addinin musulunci shi ya kawo tsari, shi yasa Allah ya ce nasiban mafruba, ba kama da iko ka hana kanka ko ka hana wani ya yi gado. Don ana samu yanzu a ce wai to kai daga ina kafa shaida bayan rasuwa na ba za ka yi gado na ba, wannan shirme ne wanda Allah ya riga ya hukunta. Kai dai mutu ka gani, da zaran ka mutu dole zai gaje ka. Ba wanda ya isa ya hana wani ya samu rabon gado, saboda Allah ya ce nasiban mafruba, rabo ne wanda Allah ya riga ya hukunta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi yana cewa ilimi guda uku ne, wato ilimi guda uku ne. Daga ilimi na aya ta alqur'ani, shine sanin yadda ayoyin alqur'ani suka yi hukunci, sai kuma ilimin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai kuma ilimi na gado. Amma wannan hadisin, duk da cewa malaman hadisi da yawa sun fitar da shi, hadisin bai inganta ba. Kama qala Shaykh al-Albani fi Da'if al-Jami' as-Saghir, in ka duba hadisi na 3871, da Da'if Ibn Majah hadisi na 7, Da'if Abi Dawud hadisi na 496. Sannan akwai hadisin Abu Huraira ana qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake: ta'allamul fara'ida, ku koyi ilimin rabon gado, wa allimuha, kuma ku koyar da mutane. Fa innaha nisful ilmi, saboda ilimin rabon gado shine rabin ilimi. Wa huwa yunsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma wannan ilimi za a manta shi nan gaba. Wa huwa awwalu shay'in yunza'u min ummati, Shine abu na farko da za a ƙwace na ilimi daga al'ummata, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisin yana Sunan Ibn Majah da kuma Sunan Daraqutni. Wa ma'a zalika fal hadithu da'ifun. Kama qala Muhammad bin Ali ash-Shawkani fi Nail al-Awtar, Kitab al-Fara'id. In ka duba Nail al-Awtar, mujallal na 6, shafi na 65, al-Imam ash-Shawkani ya ce hadisin bai inganta ba. Haka nan cikin Da'iful Jami'i Sahih, hadisi na 2451, innahu hadithun da'ifun jiddan. Yana cikin hadisan da Bin Baz yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu mu nemi ilimin gado. Wannan hadisin na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ku koyi ilimin gado ku koyar, rabin ilimi ne, kuma ilimin nan za a manta shi nan gaba. Shine abu na farko wanda za a ƙwace daga ilimi ta sashen al'ummarsa. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud har yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'allamul Qur'an wa 'allimuhu an-nas. Ku koyi karatun Alqur'ani kuma ku koyar da mutane. Wa ta'allamul fara'id, kuma ku koyi ilimin rabon gado, wa 'allimuha, ku koyar da mutane. Fa inni imru'un maqbudun, saboda ni mutum ne wanda za a karɓi raina nan gaba. Wal ilmu marfu'un, ilimin kuma Allah zai ɗauke shi daga duniya. Wa yushiku an yakhtalifa ithnan fil fariida, nan gaba ana tamani za a kawo ga wani zamani inda za a samu mutum biyu suna saɓani game da ilimin rabon gado wal mas'ala, fa la yajidani ahadan yukhbiruhuma. Mutum biyu suna saɓani game da ilimin rabon gado, amma su rasa wanda zai warware gardama a tsakaninsu a duniya, saboda gaba ɗaya masu ilimin sun riga sun mutu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin na Abdullah bin Mas'ud yana cikin Musnad al-Imam Ahmad fi riwayat ibnihi Abdullah. Wa ma'a zalika qala al-Shaykh al-Albani hadithun da'ifun aidan, shi ma hadisin bai inganta ba. Kaga hadisin Abu Huraira bai inganta ba, hadisin Abdullah bin Amr bai inganta ba, hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda yake gwada cewa nan gaba Allah zai ɗauke ilimin rabon gado, yadda mutane biyu idan suka samu saɓani game da hukuncin rabon gado ba su iya samu wanda zai raba musu, zai warware musu wannan gardama. Hadisin bai inganta ba, yana da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 2450. Wa ja'a al-haqqu, amma duk da haka, duk da cewa hadisi kai tsaye daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kwadaitar da neman ilimin gado, wannan hadisin zaka samu da wuya in ba yana da illa ba. Duk inda ka same shi zaka tarar hadisin yana da rauni, amma an samu maganganu sosai daga sahabban Annabi Muhammad, babu shakka. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kwadaitar da mu game da ilimin gado, babu shakka. Kamar Sayyidina Umar tabbas ya zaburar da mutane game da ƙoƙarin su koyi ilimin gado. Haka nan Abdullah bin Mas'ud, in ka duba Sunan Darimi zaka ga hadisansu, labarin Sayyidina Umar, labarin Abdullah bin Mas'ud, suna zaburar da mutane akan ƙoƙarin su koyi ilimin rabon gado. Wa ma fi Sunan Darimi qala anhu Husayn Asad isnaduhu sahih wa huwa mawqufun ala Umar, hadisin mawqufun. Na'am, Sayyidina Umar ya faɗaitar da mu akan neman ilimin gado, amma akwai hadisin da aka jingina ga Sayyidina Umar cewa ya ruwaito daga Annabi Muhammad, wannan hadisin bai inganta ba. Amma in aka ce Sayyidina Umar shine wanda ya kwadaitar da mutane game da ilimin rabon gado, hadisin yana cikin Sunan Darimi kuma yana cikin Kitabul Musannaf na Ibn Abi Shayba, Kitabul Fara'id, hadisi na 4548. Sayyidina Umar yana cewa ta'allamul fara'id fa innaha min dinikum. Sayyidina Umar yana kwadaitar da musulmai ya ce ku yi ƙoƙarin neman sanin ilimin rabon gado saboda ya shafi addinin ku. Domin duk al'ummar duniya babu al'ummar da ilimin rabon gadon ta ya shiga addini in banda musulmai. Saboda haka ilimin rabon gado ya shafi addini, ba al'ada ba ce bare ka ce bari mu aje ta. Addini ne, dole ne a yi saboda dole a yi wa Allah biyayya da kuma annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ake cewa ilimin rabon gado shine rabin ilimi, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Huraira, wa allimuha fa innaha nisful ilmi? Sufyan bin Uyayna yana cewa inna ma qila nisful ilmi, abin da yasa aka ce ilimin rabon gado shine rabin ilimi, li'annahu yubtala bihi an-nasu kulluhum, saboda duk duniya ba wanda matsalar gado bata shafe shi ba. Duk duniya, wato duk inda dan adam yake, to matsalar gado ta shafe shi, sai ya zama kamar shine rabin ilimi gaba ɗaya na duniya.
Tunda ya shafi kowa da kowa, kai ma gidanka za a yi mutuwa, kaga akwai buƙatar a ce a gidanka akwai ilimin gado. Ya ka duba at-Talkhis al-Habir, littafin Ibn Hajar fi takhrij ahadith ar-Rafi'i al-Kabir, kitab al-Fara'id, hadisi na 386. Ibn Rajab al-Hanbali a littafinsa Jami'ul Ulumi wal Hikam, sharhin 40 hadith na al-Imam an-Nawawi, ka duba sharhin da yayi ma hadisi na 23, at-tuhuru shatrul iman, yana mujallad biyu shafi na 9. Ibn Rajab ya ce fa inna ahkamal mutakallifina naw'an, abin da yasa aka ce ilimin rabon gado shine rabin ilimi, saboda dokoki da suka shafi mutane iri biyu ne. Nau'un ya ta'allaqu bil hayat, doka ta farko ta shafi rayuwarka, wa nau'un ya ta'allaqu bima ba'da al-maut, amma doka ta biyu ta shafi mutum bayan mutuwarsa, wa hadha huwa al-fara'id. Don wannan shi ake cewa ilimi na rabon gado. Ilimi wanda ya shafi rayuwa, wannan kana da rai kake neman sa, misali ana cin ribarsa ne lokacin ana da rai, amma ilimi na rabon gado ana cin ribarsa ne a bayan mutuwa. Saboda haka yasa duk mutumin da ya raba gadonsa kafin ya mutu yayi kyauta ne kawai, shirme yayi. Ba a ce masa gado sai an mutu sannan gadon yake samuwa. Idan ka tara ƴaƴanka ka raba musu dukiya, wannan kyauta kai musu, sai dai a dubi kyautan da kai kuma a babin kyauta ya dace yanda ka yi rabon ko ka yi haramun, domin ba ka iya raba gadon kanka. Abinda ake cewa gado shine dukiyar mamaci. Kai da kake da rai, dukiyarka ba gado ba ce, sai ka mutu dukiyar za ta zama gado. Allah ya sa mun gadi. Akwai hadisin Umar har yanzu, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Umar yana cewa idza lahawtum falhu birramyi wa idza tahaddathtum fatahaddathu bil fara'id. Idan wasa ne za ku koya, zamanin Sayyidina Umar yana gaya wa musulmai, in wasa ne za ku yi, to wasan da za ku yi shine zaman na koyan harbi, ko dai harbi da bindiga, ko harbi da kifiya, ko harbi da mashi, ko harbi ma da danko, duk wani harbi ne, ko da da hannu ne, koyon harbi. Sai na Umar ya ce to wannan shine wasa da ya kamata a ce musulmi yayi, saboda wasa ne mai kamar gaskiya. Kana wasan koyon harbi kuma a gefe guda kana samun training ko da rigima za ta zo. Da zarar rigima ta zo, dama ka daɗe kana yi ko, sai dai ka ɗauki dutsen kawai ka jefa. Ya ce wa idza tahaddastum fatahaddasu bil fara'id. Amma in hira ne za ku yi hira, in dai kuka zauna hira za a yi, to hirar ku ta zama rabon gado ne. Wato hirar ku ta zama rabon gado, saboda idan aka ce kun mai da hirar ku ta zama matsalar ilimi, to wannan matsala din ba za a daɗe ba, kowa zai goge a kanta. Misali idan aka zo aka zauna sai a ce to hiran mu a yau za mu hira ne akan rabon uwa. Idan aka samu mutuwa, mecece menene uwa take samu? Sai a yi ta muhawara. In an sake zuwa majalisi sai a ce rabon uba, in an sake zuwa majalisi sai a ce rabon kannai, li'abi ko li ummi ko shaqiqai. A haka ana bin sa babi babi. Kafin a kawai lokaci sai na Umar ya ce zaka samu mutane sun samu kwarewa game da ilimin rabon gado. Wannan maganar ta Sayyidina Umar tana cikin As-Sunan al-Kubra, Kitabul Fara'id, babul hasi ala ta'lim al-fara'id, hadisi na 11854. Abdullah bin Mas'ud kuma kamar yadda muka faɗa, shi ma hadisin sa yana cikin Sunan Darimi, Kitabul Fara'id, hadisi na 2853. Haka nan kuma yana cikin Al-Musannaf kitab li Ibn Abi Shayba, Kitabul Fara'id, hadisi na 4548. Abdullah bin Mas'ud yana cewa ta'allamul Qur'ana wal fara'id, ku koyi karatun Alqur'ani kuma ku koyi ilimin rabon gado. Fa innahu yushiku an yaftaqira ar-rajulu ila ilmin kana ya'lamuhu. Nan gaba ana tamani mutum zai kai ga lokacin da yake buƙatar ya samu wani ilimi wanda da can yana da shi, aw ya buƙaci qaumin la ya'lamuna, ko ya samu kansa cikin jama'an da ba su da sha'awar su nemi ilimi din. Don haka a yanzu in kana da dama kai ƙoƙari ka samu wannan ilimi tun mutum bai shiga wata shugula wanda za ta hana shi ba. Al-Imam Malik shi ma yana cikin malamai da suka zaburar da jama'a game da neman ilimin rabon gado. In ka duba Manhul Jalil, sharhi na Mukhtasar Ibn Mukhtasar Khalil, Babul fara'id a mujallal 9 shafin 592. Al-imam Malik yana cewa la yakunu ar-rajulu aliman muftiyan, mutum baya zama malami mai iya amsa tambaya, inji al-imam Malik, shine mai iya ba da fatawa, mufti, hatta yuhkima al-fara'id wan nikah wal ayman. Duk malamin da bai kware ba a ilimin rabon gado da matsalar aure, to wannan malami bai kamata ma a sashi a matsayin mai amsa tambaya ba, in ji al-Imam Malik bin Anas, Allah ka yafe mana. Wa qad addaha ba'dhum ilman qa'iman bi nafsihi bi zatihi. Da yawa malamai suna ɗaukan ilimin rabon gado ilimi ne mai zaman kansa, ilimi ne mai zaman kansa. Duk malaman sunna haka suka ɗauki ilimin gado. Shi yasa in ka duba duk littafin fiqhun duniya ba a saka shi a ƙarƙashin babi, ana ba shi babi ne mai zaman kanshi, saboda ilimi ne mai zaman kansa. Duk wani babi da ka gani a littafin fiqhu, to ba wai ilimi ne ƙarƙashin wani ilimi ba, a'a, shi kansa ilimi ne. Da za a ware shi a yi littafi, littafin yana da girma. Don haka addaha ba'dhum ilman qa'iman bi dhatihi wa lam tu'tabar kasa'ir abwab al-fiqh wa aqsamihi. Wasu malamai suna ganin yafi ƙarfin ma a sashi a matsayin babi, saboda haka zaka samu an rubuta littafi ne ka cokam akan rabon gado, saboda ya kamata a ce yana da littafin kansa, don ilimin shine ilimi ne mai zaman kansa. Wasu kuma suna ganin komai girmansa, ai tunda yana ƙarƙashin shari'a ne, to bai fi ƙarfin a sashi a matsayin babi ba daga cikin littafai na ilimin fiqh. Shi yasa zaka ga an sa shi babul abin nan fara'id, amma akasari zaka ga sukan sa shi a kitabul fara'id. Ko da an yi shi a matsayin babi a littafin fiqh, ba za a ce mar babi ba, sai dai a sa shi a matsayin ƙarƙashin kitabu, saboda yana ilimi ne mai zaman kansa. Walahu fadlun, babu shakka ilimi ne wanda yake da daraja, yake da falala. Wa hasbuka annahu ilmun qur'ani, ba sai an gaya maka falalan ilimin rabon gado ba. Wanda yake da ilimin rabon gado, idan ka ce masanin alqur'ani, ba kai ƙarya ba, saboda ilimin rabon gado ilimi ne na alqur'ani. Alqur'ani shi ya taho da ilimin rabon gado, kamar yadda aka samu hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha ta'ala lam yakil qismata mawarisikum ila nabiyyin mursal. Allah bai danganta, bai jingina ilimin rabon gado ga wani annabi ba, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam. Wato Allah bai bar wani annabinsa ya koya wa mutane yadda za su raba gado ba. Wala ila malakin muqarrabin, Allah bai bar wani mala'ika na kusa da shi ya zama shine zai koyar da ilimin rabon gado ba. Walakin tawalla bayanaha, shi da kansa Allah ya ɗauki nauyin bayanin rabon gado. Faqasamaha abyana qasmin, Allah ya raba gado ɗin mafi wato bayanin rabo, babu rabo wanda ya fi yadda Allah Maɗaukaki ya yi a cikin Alkur'ani. Wannan hadisin gashi dai ya shahara da yawa, mutane suna ji ana cewa ai ilimin rabon gado Allah bai bar shi ga annabi ba ko ga wani mala'ika, Allah da kansa ya raba gado. Hadisin ba shi da asali gaba ɗaya, ba shi da asali. Wa inna ma zakarahu fi kitab, in kana son ka ga hadisin sai ka samu littafin da ake kira Al-Matlab al-Ali Sharh Wasit na al-Imam al-Ghazali, littafin wani malami da ake kiransa Abu al-Abbas bin Rif'a ba Misri, wanda ya sharhi ma littafin al-Ghazali. Wannan malamin ya rasu hijira na da shekara 710, shekarunsa 723 da mutuwa yanzu. Shine wanda aka fara samu ya saka wannan maganar a littafinsa, amma gashi maganar ta shahara, sai ana jinta kamar hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kuma ba a jifa da maganar. Me yasa ba a jifa da ita? Saboda ma'anar maganar gaskiya ne. Lafazin maganan bai tabbata daga annabi ba, cewa Allah bai bar wani annabi ya raba gado ba, bai bar wani mala'ika ya raba gado ba, shi da kansa ya raba gado. Nassin hadisin bai tabbata daga annabi ba, amma ma'anar hadisin gaskiya ne. Babu wani hadisi da zai nuna maka annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya raba gado. La, Allah da kansa ya yi rabon gado cikin Alqur'ani kamar yadda hadisin ya nuna, duk da cewa hadisin lafazinsa bai inganta ba. Wannan dalili yasa kake gani ana aiki da hadisin.
Wa huwa isharatu ila qawlihi, wato yana ishara ne ga cewa Allah ya ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun wa lin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kasur. Sai Allah ya ce mene? Nasiban mafruḍa. Rabo ne wanda an riga an daddatsa, an gama komi. Tunda Allah ya ce an gama komi, kaga kenan ba annabi ba ne yayi rabon gado, ba wani mala'ika ba ne yayi rabon gado, Allah da kansa shi ya raba wannan gado. Ka duba Manhul Jalil, Sharh Mukhtasar Khalil, Babul Fara'id, mujallal 9, shafi na 592. Duk da haka, duk da cewa babu wani hadisi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya kwadaitar da mu zahiri game da rabon gado, hadisi ingantacce, amma ilimi ne wanda yake raba gardama. Sanin ilimin da yake raba gardama ko babu shakka abu ne wanda yake da daraja. Ta'alimuhu yahsamu an-niza' alladhi yazra'u al-ahqad wa yaqta'u al-arham. Idan ba an samu mai ilimin rabon gado ba, sai a samu rigima tsakanin ‘yan uwa a dalilin mutuwa har abada, wa da kani fi ta adawa. Amma saboda albarkacin ilimin da Allah ya ba mu wani malami da ya haɗa wa da kanin ya zauna da su, ya ce kai ga abin da Allah ya faɗa, kai ma ga abin da Allah ya faɗa, sai kowanne ya yarda ya karɓi nashi rabo kuma ka zauna lafiya. Kaga dalilin wannan ilimi an samu dakatar da adawa da saɓani, wal ibqa'i li silatil qaraba. A dalilin wannan ilimi dangantaka da zumunci ya tabbata. Wa hibban limalil aitam, kuma a dalilin wannan ilimi aka samu tsara dukiyar marayu. Wa jabaran li ahli zawjayn inda mawtil akhar, kana tare da matanka lokaci guda sai ta rasu ko kai ka rasu, so kaga wannan bege da ɗaya zai yi a dalilin mutuwar abokin zamansa, gado ɗin nan yana sassauta masa wannan damuwar da wannan takaici da ya shiga. Walin kaza, don haka yasa aka samu wani hadisi wanda yana cikin kitabu Musannaf Ibn Abi Shayba, Kitabul Fara'id, ma qalu fi ta'lim al fara'id, hadisi mujallal na 7, shafin 324. Wannan hadisin ana jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisi ne musnadi babu shakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man abtala mirasan farabahu Allah fi kitabihi, duk wanda ya ɓata gado wanda Allah ya raba shi a cikin Alƙur'ani, abtala Allahu mirasahu min aljanna, shi ma kuma Allah zai ɓata gadon da zai samu na gidan aljanna. Me manzon Allah yake nufi? Mutum ne kasurgumin jahili, ya san bai san yanda ake rabon gado ba, amma da aka yi mutuwa sai aka ce masa malam zo ka raba mana, ya koyar da ya iya rabon gado ɗin nan. Ya zo ya ɗauki hakkin wani bawan Allah ya ba mu wani, kaga ya ɓata hakkin wani, ya yi aiki da jahilci, ya kutsa ilimin da ba nashi ba, ya shiga hakki na Allah Maɗaukaki. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man abtala mirasan, kaga ya ɓata gadon wani, farabahu Allah fi kitabihi, wanda kuma tuntuni Allah ya riga ya raba da kansa, abtala Allah mirasahu min aljanna, hukuncin da za a yi masa shine a hana shi shiga aljanna shi kuma a ranar tashin kiyama. Tunda ya hana wani samun hakkinsa na gado, shi kuma bari a hana shi shiga aljanna. Kaga kenan shiga matsala ta rabon gado alhali akwai jahilci yana da hadarin gaske. Allah ya kare mu kuma Allah ka yafe mana. Wato bi jahlihi bi kayfiyatil qisma, mutum ka jahilci yanda ake rabo, amma kuma ka yarda ka raba wannan gado, ka manta cewa Allah da kansa ya raba abin nan a cikin Alkur'ani. Tun da baka sani ba, bai kamata a ce mutum ya kutsa abin da bai san shi ba, musamman irin wannan ilimi wanda yake da girma. Mu je aya ta 8, wa idza hadara al-qismata ulul qurba.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Hanyoyi guda biyu ne mutum yake samun dukiya daga jikin ɗan uwansa a dalilin mutuwa. Hanya ta farko ita ce zamanto a dama can kana da rabo, Idan mamaci ya mutu, ya zama kana da rabo, za ka samu rabo na wannan dukiya ta hanyar gado. Hanya ta biyu, idan ba ka da rabo, Allah subhanahu wata'ala sai ya daɗa ba mu wani option, wata hanya na taimako gare mu. Hanyar ita ce, tunda an riga an karantar da ku ga yadda tsarin gado yake, kai yanzu kana iya hukunta masu gadon ka kafin ma ka mutu. Misali, kana iya hukuntawa tunda ka riga ka san ilimin. Idan kana da 'ya'ya maza, automatically ka san da zaran ka mutu, kaninka da wanka, baffanka, kawunka duk ba su da gado. Wannan ka riga ka sani saboda yana babi, yana ilimin gado. To tunda ka riga ka san waɗannan yau inda za ka mutu ba su da gadonka, kuma gashi muhimman mutane ne a wajenka, a ƙani ne, wa ne, kawu ne, baffa, waɗannan muhimman mutane ne wanda ko da zaran ka mutu ɗin nan dukiyarka fa ba taka bace, ta koma ta magada, automatically ta koma dukiyar magada. Yanda Allah ya tsara haka za a ɗauka a ba su. To waɗannan kenan har zuwa mutuwan ka ba su amfana da kai ba, sai ka bar wasiya. Kaga Allah ya maka wani taimako. In ma kana so ka taimaka ma mutum baya cikin waɗanda Allah ya tsara za su samu gado, to ga wata hanya da Allah ya baka, ita ce hanyar wasiya. Wasiyan nan ku an baka dama ka yi da dukiya komai yawansa in dai bai wuce sulusi ba. Yan ce sulusi kuwa, kaga sulusi yana da yawa. Sulusi yana da yawa. A ce kana da miliyan 30, to an baka dama har miliyan 10 kana iya wasiya da shi. Wanda shi ne sulusi ko? To kaga kenan yan uwanka akwai wani gibi, akwai wata dama da za su mori dukiyanka ko da ba sa cikin masu gado. To a haka ɗin, haka faslun idza lam yusal mayyit, sai ya zama aka samu abubuwa biyu. Kai mai dukiya ne, lokacin da ka rasu automatically dukiyanka akwai masu gado, kuma gashi baka yi wasiya ɗin ba, to har yanzu dai Allah bai toshe ƙofar taimakon ɗan uwa ɗin ba. Shine Allah ya saukar da wannan aya, wato idza lam yusal mayyit, ya zama ka mutu ɗin ma baka yi wasiyan ba. Domin hakan yana faruwa saboda mutane sukan sa mutuwarsu nan gaba da dadewa, yakan sa nan da shekara 20, 30, wani ma yakan kai shi har 100 na gaba, yana ganin zai daɗe, ba mai sa mutuwarsa kusa da shi. Saboda haka akasari mutuwa tana buge mutane ne ba tare da sun shirya ba. Ya kamata a ce wasiyarka tana tare da kai a kowane dare, a kowace rana, saboda ita mutuwa tana iya zuwa ga ɗan adam a koda yaushe, ba ka iya sani yaushe ne zaka mutu. To idan aka kai lokacin da mutum ya rasu bai bar wasiya ba, kuma ga ‘yan uwa, alhallu an yatadaraka al'amam, bi ma'ana ikhwatun mutawaffa zalika bi an yu'tu ha'ula'i shay'an min al-miras mimma yakfihim wa yaqumu bi hajatihim. Abinda ake so, ku da kuka zo za ku raba gadon, ku da kuka taru a gidan mamaci, ‘yan uwa sun taho an taru za a raba gado. To da aka zo rabo sai kuka kasa kunne ku ji an bar wasiya ba wasiya. Mamaci ya mutu ya bar muku ɗimbin dukiya, mamacin nan bai taimaka wa baffanninsa da kawunnansa da ƙannansa da yayunsa, ga nan suna zaune kuma ba su da komi, ba mamaki ma an kira su shaida lokacin da za a raba gado. Shine Allah yake wa idza hadara alqismata ulul qurba, idan ma'abota kusanci ga mamacin sun samu halartan wajen rabon gado, wal yatama da marayu, ba ma nashi ba, wasu marayu, wal masakin misali da talakawa sun samu halarta wannan gurin, Allah madaukake yake farzuquhum minhu, ku san musu, ku azurta su daga jiki. Kaga maimakon Allah ya ce ku ba su kaɗan, shi Allah baya cewa ka ba da kaɗan, sai ya ce ku musu arziki. Me yake nufi da ku musu arziki? Wato ka ɗauki dukiyan ka bashi yanda ma zai bar talauci daga ranar. Eh, Allah ba zai ce ku san musu ba, saboda Allah bai taɓa yarda a yi kyauta da abu kaɗan ba. Ce farzuquhum, ku azurta su. Kaga ku azurta su ko idan za a ba da arzikin da mutum zai zama mawadaci, ai kaga dukiyar da za a bashi mai yawa ce. Farzuquhum minhu, ku azurta su daga dukiyan mamaci ɗin nan, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma ku gaya musu magana mai daɗi, magana mai daɗi, saboda magana da za ta kwantar da hankalin ɗan uwa wanda bayi da rabo a dukiyar mamaci, magana ce wadda dole ne ta zamanto mai daɗi, kasancewar Allah shi ya tsara abunsa. Don akwai mutumin da bai iya lafazi ba, lokacin da aka yi mutuwa aka zo Za a yi rabon gado, ce kai me ya kawo ka nan? Kai ni babbansa ne. To ai gaya maka babbanninsa suna da gado, tashi ka ba mu guri. Kaga dai babban bayi da gado din, amma lafazin ka ai bai dace ba. Allah ne ya hana shi gado bisa wani yanayi wanda aka samu na wannan mutuwan. Akwai buƙatar ya zama to an masa lafazi mai kyau. Zakara mislahu al-imam al-Qurtubi fil jami' li ahkam al-Qur'an. In ka duba tafsirin al-imam al-Qurtubi, mujallad na 5, shafi na 45, al-imam al-Qurtubi ya ce bayyana Allah ta'ala anna man lam yastahiqqa shay'an irsan. Allah ya yi bayani ne cewa daga cikin fassarar da malamai suka yi ma wannan aya, al-imam al-Qurtubi ya jera fassarori da yawa da aka yi. Malamai suna cewa bayyana Allah ta'ala anna man lam yastahiqqa shay'an irsan wa hadara al-qisma, mutumin da ya zama bashi da rabo a wannan gado din, amma kuma ya halarci gurin da za a yi rabon, wa kana min al-aqarib aw al-yatama wal fuqara, yana cikin makusantan mamacin koko yana cikin marayu da talakawa, allazina la yarisuna, waɗanda ba su da gado, an yukramu wa la yuhramu. Allah maɗaukaki ya ce a daraja su, kar a hana su, a kan musu wani abu, in kana al-malu kaseeran, idan dukiyan tana da yawa, wal i'tizaru ilaihim in kana iqaran aw qalilan la yaqbalu ar-rabha. Amma idan dukiyar kaɗanci shine sai Allah ya ce wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu magana mai daɗi, magana mai kwantar da hankali. Kamar misali an taho za a raba gado, ‘yan uwa dangi duk an haɗu da kawunnai da baffanni da yayu da ƙannai, ‘yan uwa an haɗu a gidan, an ɗauka mutumin nan mai kuɗi ne, ashe ba a san cewa kuɗin banki ba ne, bashi duk ya cinye kuɗinsa. Da aka zo an tara dukiyar a ce an ba mu wani kuɗinsa, an ba mu wani, da aka tashi gaba ɗaya aka tarar ba abin da ya rage face ɗan kaɗan. To tunda an samu kuɗi ɗan kaɗan, ya ce to ko dangi kun gani abin yadda abu ya faru, ku yi haƙuri. Shine Allah ya ce wa qulu lahum qawlan ma'rufa, tunda kuɗin da aka samu bai da yawa, bai da yawa bare har a ce an raba wa magada kuma kuma an san muku. Ya ce to ku yi haƙuri, kuɗin ba shi da yawa, bari a ba wa magada hakkin su kawai. Kaga kalmar su yi haƙuri din abu ne mai kyau. Ko kuwa ya kasance ya bar kaddara ne, ba kuɗi ba ne, raran kuɗi, nan ma shari'a ba ta nuna cewa sai an sai da wani gida saboda a kyautata ma wani ba. Kamar misali idan aka zo rabon gado aka samu yana da filaye, yana da gidaje, amma babu kuɗi a ƙasa, sai a ce to ku yi haƙuri, kun ga ba za mu sai da fili guda na miliyan 100 saboda za a ɗan yi kyautar 10,000, 20,000, ku yi haƙuri. Idan gaba idan Allah ya sa aka samu wata hanya kuma sai a san muku. Wato kaddara ba a ce dole sai an sai da ita don a kyautata musu ba. Abinda Allah maɗaukaki ya faɗa shine idan an taho a san musu gwargwado abin da ya sawwaka na dukiyar da take ƙasa, duk da cewa da ma za a sayar da kaddara ɗin ita kanta don a taimaka musu ɗin abu ne mai kyau. Tunda Allah maɗaukaki shi cewa yayi farzuquhum minhu, ku azurta su da wannan kyauta da za ku yi musu. Wa in kana ata'an min al-qalil fa fihi ajrun azim, kuma komi kankantan abin da mutum zai bayar na kyauta ai zai samu lada mai yawa. Kamar yadda ya zo a hadisi, dirhamun yasbiqu mi'ata dirhamin, akwai sadakan sule ɗaya da ladansa ya fi na sule 1000. Ya kasance wahalar da kai ka samu wannan sule ɗaya ta fi wahalar da wancan ya samu nashi sule 1000. Kaga dole ne sadakan ka tafi nashi girma. Fal ayatu ala hadha al-qawl muhkama, bisa ga wannan fassara da muka yi kenan wannan aya ba a goge aikin ta ba, tana nan tana aiki. To wannan ita ce fassaran Abdullah bin Abbas. Wamtasala zalika jama'atu min at-tabi'in, jama'a daga cikin tabi'ai da yawa suna aiki da wannan bayani da aka yi cewa ita wannan aya tana nan tana aiki har yanzu. Bai kamata idan an zo rabon gado a kisamma waɗanda ba su da rabo ba, ya kamata a san musu wani abu. Yayin ka duba littafin Ibn Hazmi al-Muhalla a mujallar na 8 shafin 347, mas'ala ta 1749, Ibn Hazmi ya tsananta ya ce kai ba wai ya kamata ba ne, dole ne. Dole ne in an zo rabon gado a samma waɗanda ba su da haƙƙi. Wato aiki da wannan ayan wajibi ne. Yana cewa wa idza qasama al-mirasu fa hadarat qarabatun lil mayyit, idan aka zo rabon gado sai ga ƴan uwan mamaci sun haɗu, aw lil warasa aw yatama aw masakin, Ya zama to talakawa ko da ba ƴan uwan mamaci ba ne, lokacin da za a yi rabon gado makwabta sun zo saboda su shaidi abin, ko akwai talakawa a gurin. Fa furiba alal warasatil baligina, in dai masu rabon gado balagagu ne, inji Ibnu Hazmi, farilla ne a kansu. Wa ala wakilil ga'ib wa ala wasiyyi sigar an yu'tu kulla man zakarna ma tabat bihi anfusuhum mimma la yujhifu bil warasa. Ibn Hazm ya ce wajibi ne ku da kuke da rabo a wannan dukiya ku ɗauki wani yanki na dukiyan ku samma waɗanda ba su da rabo na gado a cikin wannan dukiya, matuƙar dai kyautar da za ku yin ba zai zabtare dukiyar da za ku yi gado ɗin gaba ɗaya ba. Wa yujbiruhum al-hakim ala zalika in abaw. Ibn Hazm ya ce kai idan ma aka samu rabon gado wanda mutane suka ki samma ƴan uwa waɗanda ba su da rabo, za a raba gado sai ƴan uwa suka ce a su su yadda a samma waɗancan batun da ba su da rabo. Ibn Hazm ya ce to hakimi, alƙali, shugaban musulmi ya tilasta su dole sai sun cire wani abu sun samma ƴan uwa waɗanda ba su da rabo. Me ya dalili? Ibn Hazm ya ce saboda Allah ne ya faɗa, wa idza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin. Lokacin da za a raba gado ya zama ga ƴan uwa makusanta sun zo gurin, akwai marayu sun zo gurin, wal masakin akwai talakawa sun zo gurin. Allah ne ya ce farzuquhum minhu, ku azurta su daga wannan dukiya. Allah ya yi wannan umarni. Wa amrullahi ta'ala fardun la yahillu khilafuhu. Ibn Hazm ya ce don haka umarnin Allah farilla ne, ba haramun ne a saba wa umarnin Allah. Wa huwa qawlu ta'ifatun min as-salaf, kuma ba wai daga kansa aka fara samun wannan bayani ba. Yana cewa an samu magabata waɗanda suke da wannan fahimta kamar Hitan bin Abdullah, yana jinginawa ga Abu Musa al-Ash'ari, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu Musa al-Ash'ari idan za a raba gado yakan ware wani kaso sai ya raba ma waɗanda ba su da ainihin haƙƙi, saboda shi rabon gado lokacin da aka tara ‘yan uwa aka zauna, malami zai yi bayani bisa tambaya ko ilimin abin da ya auku na mutuwan da aka yi, waye ya rasu, dawa dawa ya bari, ya bar ƴaƴa, ya bar iyaye, ya bar mata, ya bar kanne, ya bar yayu. An masa lissafin duk waɗanda ya bari, ya tabbatar da halaccin aure tsakaninsa da waɗannan mata, ya tabbatar da ingancin ya kasancewan ‘ya'yan nan nashi ne ba ‘ya'yan yayu ko ‘ya'yan ƙanne ko yaran riko ba, ya tabbatar da waɗannan abubuwa. To abu na farko shine zai tabbatar da masu gado cikin waɗanda aka gaya masa da kuma waɗanda ba su da gado. To tunda an fara an tabbatar da masu gado, an tabbatar da waɗanda ba su da gado, kafin a raba gadon sai a cire wani abu, ku da ba ku da rabo ga naku, sannan sai a raba gado masu hakki kuma a ba su. Ibn Qayyim, Ibn Hazm al-Andalusi a littafin sa al-Muhalla matsala ta 170 1749 ya ce har ma idan suka ki yin haka to alƙali yana da damar ya tilasta su, kenan dole ne sai sun yi wannan aikin. Wa radda al-qawla ala an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas cewar shin an share wannan aiki? Abdullah bin Abbas yana cewa anna hadhihi al-aya nafaqat bi ma'ana wa idha hadara al-qisma ulul qurba. Abdullah bin Abbas ya ce fala wallahi ma nafaqat walakinnaha mimma tahawana an-nas biha. Wannan aya ba a share aikin ta ba, illa dai kawai inji Abdullah bin Abbas mutane sun yi sakaci ba su ma aiki da ita, kuma gaskiya ne har yanzu mutane ba cika aiki da wannan aya ba. Yaushe za a zo rabon gado kaji an ce an ware wani kaso an ba ma ƴan uwa waɗanda ba su da haƙƙi a cikin wannan rabo? Abdullah bin Abbas tun zamaninsa mutane suka yi sakaci game da aiki da wannan aya, shine ya ce walakinnaha mimma tahawana an-nasu biha. To amma cewar dole ne sai an yi haka, wannan fahimtar Ibn Hazm ne, akasarin malaman sunna ba ce dole ba ne. Kamar al-Imam Malik yana da fahimtar yana da kyau a samma waɗanda ba su da rabo kafin a yi rabon gado, kamar al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i, su Sa'id ibn al-Musayyab wanda tabi'i ne, da Abu Malik da Zaid bin Aslam. Wanda ita ce fahimtar su cewa ba dole ba ne, laysat bi wajiba. Hatta Abdullah bin Abbas ya ce ware wannan kason a san ma ƴan uwa waɗanda ba su da rabo ba dole ba ne. Me yasa suka ce ba dole ba ne?
Ka duba tafsirin Ibn Ashur, At-Tahir bin Ashur, At-Tahrir wa Tanwir, fassara wannan ayan suratul Nisa, mujallad na 4 shafin 251, ya ce wal amru fi qawlihi farzuquhum minhu. Allah madaukake ce idan aka zo za a raba gado, waɗanda ba su da ainihin kaso a rabon, Allah madaukake ce a san musu wani abu a azurta su. To shin wannan umarnin da Allah ya cewa a ba su wani abu a azurta su ɗin nan yana matsayin farilla ne ko mustahabi ne? Shine Ibn Ashur ya ce mahmulun inda jumhuri ahli ilmi ala nadbi. Akasarin malamai suna cewa abin da Allah yake nufi mustahabi ne. Ku da kuke da rabo ku ware wani abu, wani kaso ku ba mu waɗanda ba su da rabo, mustahabi ne, ba dole ba ne. Iz laysa fi sadaqatil wajiba ghayru zakat. Me yasa akasarin malaman sunna suka ce ba dole ba ne? Saboda babu wani abin da Allah ya tilasta ma bawa akan dukiya in ba zakka ba. Zakka ce kadai Allah ya wajabta wa musulmi abin da zai fitar daga dukiyarsa. Zakkan nan tana zuwa da sunaye da yawa, kamar misali zakatul amwal, akwai zakatul fitri, duk dai zakka ce ko? Amma in ba zakka ba, babu wani abin da Allah ya tilasta wa musulmi game da sashin dukiyarsa. Kamar misali lokacin da wani balaraban kawai ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tambayar sa game da addinin musulunci, manzon Allah ya ce masa sallah, ya gaya masa azumi, ya ce masa zakka. Lokacin da manzon Allah ya ce mar zaka fidda zakka, sai ya ce hal alayya gairuha, banda zakka akwai wani abin da ya wajaba a kaina ta sashin dukiya na? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la illa an tatawwa, babu wani abin da ya zama wajibi kuma akan ka sai dai wanda zaka yi shi bisa raɗin kanka, wato ganin damanka. Kaga kenan zakka ce kadai ake cewa wajibi. Wannan shi yasa akasarin malaman sunna suke wa Ibn Hazm raddi akan cewa dole ne sai an ware wani kaso, har ma in mutane sun ki, alƙali yana da damar ya tilasta a yi. Akasarin malamai ba su ɗauki wannan fahimta ba, bisa la'akari da hujjoji na ayoyin Alqur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik bin Anas, al-Imam Abu Hanifa wa fuqaha'ul amsar, wa ja'alul mukhatab bi qawlihi farzuquhum. Suwaye aka ce su azurta, bi ma'ana su samma waɗancan marasa kaso daga dukiyar mamaci? Suwaye aka ce su san musu? Alwarasatul maliki na amra anfusihim, ba kowane mai gado ba ne. Kenan a nan yana da kyau mu fahimta, idan mutum ya rasu, lokacin da ya rasu ya bar masu gadon shi, akwai yara manya, akwai ƙanana waɗanda ma ba su yi wayo ba. To idan aka zo za a yi rabon gado, lokacin da za a yi rabon gadon nan, suwaye aka ce su samma waɗanda ba su da rabo, banda yara ƙananan nan da ba su wayo ba? Allah ya samu gane. Manya waɗanda ke da hankali su za su ce to mu ware kaza mu bayar, amma banda waɗancan ƙananan, saboda ba su da hankalin su bai, kuma waliyin bai isa ya tilasta su ba. Waliyin su bai isa ya, don in ya tilasta kenan an samu wani farilla a dukiya wanda yake ya saba ma zakka. Allah ya samu fahimta. Don haka babu wanda ke da ikon ya ce a samma waɗanda ba su da kaso, sai waɗanda suke baligai ne masu rabo a dukiyar mamaci. Wa zahaba fariqun min ahli al-ilmi ila hamli al-amr bi qawlihi farzuquhum ala al-wujub. Amma duk da haka akwai waɗanda suke da fahimtar Ibn Hazm al-Andalusi akan cewa dole ne, ba wai mustahabi ba ne. Ana cewa hatta Abdullah bin Abbas, Ikrima, al-Imam Mujahid, al-Imam Zuhri, Ata bin Abi Rabah, al-Hasan al-Basri, al-Imam Sha'bi, anna zalika haqqun wajibun ala al-warasa al-malikina amra anfusihim. Don haka ba Ibn Hazm ne kadai yake da fahimtar cewa dole ne sai an yi wannan kyautan ba. An samu tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga tabi'ai malamai masu yawa waɗanda suke cewa wannan kyauta dole. Allah maɗaukaki ya samu dace da sunnar Annabi sa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu je aya ta gaba. Wal yakhsha alladhina law taraku.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Yana daga cikin abin da ke sa mutane su ƙi rabon gado.
Yana da kyau ku gane, fa idza mata al-muwarris fa inna amwalahu tantaqilu bi mawtihi lil warasa mubasharatan. Da zaran mutum ya mutu, dukiyansa ba tashi bace, ta zama ta magada. Dan Allah ya riga ya tsara. Dama kana more dukiyar ne lokacin kana da rai, da ka mutu shikenan. Allah ya riga ya raba dukiyar na wane da wane da wane da wane ne, an gama, banda kai a ciki. To wala yajuzu li ahadin an yuqsi turka anil warasa. Mutane sai suke da tunani, idan aka ce an raba dukiyar mamaci, ai an raba dangi, an raba dangi. Bai kamata a raba dukiyar mamaci ba, a bar gidan nan ya zama gidan family, ya zama compound, sai kowa ya taso ya zo gidan. To ƙarya ne, domin baka isa ka gyara ɗaki guda ba sai an bi duk dangi ana tsegumi, wani fa zai mallake gidan nan. Don haka rabon dukiyar nan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta. Wala yajuzu li ahadin an yu'attila qismatal miras. Haramun ne ga wani mutum ya zama dalilin ƙin raba gado, haramun ne. Idan an yi mutuwa take a raba gado, wannan shine abin da Allah ya shar'anta. To mu abin da ya sa muke tunanin ai bai kamata a raba gado ba saboda kar 'ya'ya su salwanta a shiga wani hali ko dama akasari wannan shi ke sa mutum yana wannan tunani. Yukhbiruna Allahu anna adama taqsim al-miras la yuhfazu bi hayati al-awlad. Abinda Allah yake tabbatar mana, wai don ka ki raba gado wannan bai sa ƴaƴanka su samu kyakkyawar rayuwa. Domin da yawa abin da muke tunani shine idan an yi mutuwa to a bar gadon yadda take, idan aka barta kaga ƴaƴan nan kansu na nan a haɗe, kuma dangi ba a tarwatsa su ba, ba mamaki suna nan a gari guda ana tare, kamar kenan ana daɗa kusantar da juna a tsakaninsu, kuma ana daɗa ƙulla koko ana ƙarfafa ainihin ƴan uwantaka ne a tsakaninsu. Wannan tunaninka ne na mutum. Shi Allah da ya halicci mutumin, abin da yake idan mutum ya mutu a raba dukiyarsa a ba mu kowa, kuma kowa ya kama gabansa. Me ya tunaninka da yasa ba ka son a raba dukiyanka bayan ka mutu? Wanda akasari abin da ke sa ka ji an ce bayan an yi mutuwa kar a raba gado, tunanin shine dangi ko? Shine Allah ya ce la, ai rashin rabon dukiyar gado ba shi ke hada dangantaka ba, ba shi ke hada zumunci ba, ba shi yake samar da zumuntaka ya daɗe. Musamman rashin rabon gado ya ma fi haifar da baraka a wajen ɓata zumunci fiye da raba gadon nan da za a yi. Domin idan ba a raba gado ba, yau da gobe har aka waye gari wani ya ɗan yi amfani da wani gefen dukiyan, to shikenan wannan zai sanya adawa tsakanin zuriyar wancan gida waɗanda aka cuce su, wanda kuma abu ne wanda zai ta tafiya har abada. Zan saboda haka raba gadon nan shine mafi dacewa. Allah yana ce mana wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa. Ku waɗanda kuke tsoron in kun mutu za ku bar yara ƙanana, ai wannan shine dalilin da yasa ba ma son bayan mun mutu a raba gado ko? Khafu alaihim, muna ji wa ƴaƴanmu tsoro idan mun mutu wa zai riƙe su, wa zai kula da su. Allah ya ce to ba wai kin rabon gado ba ne, idan akwai wannan tsoron a zuciyarka falyattaqullaha, to ka kiyaye Allah kawai a rayuwarka ta yanzu. Yanzu da kake da rai kai ta kiyaye Allah. Wal yaqulu qawlan sadida, ka tsare bakinka. Dama abu biyu ne, at-taqwa, mutum ya kiyaye Allah, wa hifzul lisani, ya tabbata kuma ya tsare harshensa. In dai kana son bayan ka mutu kada ƴaƴanka su shiga wahala, shine tsoron ɗan adam ai, bayan mutuwarsa kada ƴaƴan shi su shiga wahala. Shi yasa Allah ya ce law taraku min khalfihim zurriyatan bi'afa khafu alaihim, kuna tsoro bayan kun mutu za ku bar yara ƙanana masu rauni, ba su yi karatu ba, makarantar gata nan ta zama yadda ta zama, saboda haka bari ka bar dukiya kar a raba musu gado bayan mutuwarka da sauransu. Allah ya ce in dai kana tsoro kada ƴaƴanka su salwanta ne, duk mai wannan tsoron khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Duk wanda yake so Allah ya tsare masa ƴaƴa, ya tsare tsakaninsa da Allah a yanzu da yake dare, an gama. Domin kai ne zaka mutu. In ka tsare hakkokin da suke tsakaninka da Allah, to ka gama aikinka, bayan mutuwarka Allah kuma zai kama nashi aikin.
Kai ka tsare tsakaninka da shi, bayan ka mutu shi kuma sai ya tsare maka naka hakoki. Magana ta kare. Don haka ba wai dukiyar da zaka bari ita ce za ta tsare maka ‘ya'ya ba. Sau nawa ne mutum ‘ya'yan ma suke kashe shi don su samu dukiyar nashi, ko? Kana son ka bar wa ‘ya'yanka dukiya saboda kasu wahala, su kuma ‘ya'yan dama can suna ganin ma daɗewanka nan wahala kake ba su, gwamma maka mutu. Daga babban abu shine ka tsoraci Allah kawai. Falyattaqullaha, su ji tsoron Allah, wala yaqulu qawlan sadida, su riƙa faɗin magana madaidaici. Falaisa alaihim rizqu wala takaffulu bihi. La, ba wai ka bar wa ƴaƴanka dukiya shine ka tsare su ba, ba kuma bari musu wata gata ita ce taimakon ƴaƴanka ba sam. Wa inna ma taqwallah wal qawlu sadidul mustaqim allazi huwa alamatun lil qalbi wal iman al mustaqim. Menene yake sa mutum ƴaƴansa su samu gata bayan mutuwar shi? Shine ubansu ya ji tsoron Allah. Magana ta gane. Idan ubansu ya ji tsoron Allah, to waɗannan ‘ya'ya ba za su lalace ba har abada. Saboda shi uban ya mutu, amma wanda uban ya kiyaye yana nan da rai. Inna Allah hayyul la yamut. Allah mai rai ne baya mutuwa. Sannan kuma abu ne wanda ya tabbata, malamai suna cewa aljaza'u min jinsil amal, ana saka maka ne daidai irin aikin da kai. Ana saka maka daidai irin aikin da kai. Idan ka kiyaye tsakaninka da Allah, bayan ka mutu Allah sai ya kiyaye kuma zuriyarka. Kamar yadda ya zo a maganar mala'ika Jibrilu alaihi salam lokacin da yake ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Muhammad, ishma shi'ita fa innaka mayyitun, wasil ma ahbabta fa innaka mufariquhu, wa'mal ma shi'ita fa innaka majziyun bihi. Mala'ika Jibril ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kai Muhammad, idan rayuwa ce komai daɗewanka a duniya, duk inda ka mori rayuwar duniya sai ka mutu. Ish ma ita, kana iya samun shekara miliyan 1, amma dai za su ƙare. Yau da gobe ana zare kwana ɗaya bayan ɗaya, sai an waye gari a ce ai wane mai tsawon rai ɗin nan ya mutu. Ish ma shi ita fa innaka mayyitun, wasil ma ahbabta, ka sada zumuncin wanda ka ga dama, fa innaka mufariquhu. Komai dadewa, duk yanda ka kai ga son dan adam, akwai ranar da zaka rabu da shi. Wa'amal ma shi'ita, mala'ika Jibril ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai duk irin aikin da zaka yi, Allah ya baka dama, shi yasa ya baka lafiya, ya baka ji, ya baka gani, ya baka ji dan ka gane sautukan ma da yawa, ya baka gani ka ga abubuwan ganin masu yawa, alheri, sharri, ya baka alqudra, ya baka al'irada, wanda kana da ikon ka aikata alkhairi, kana da ikon kai sharri, sannan ya ɗiba maka yawan shekaru. Wannan ɗan tazara da aka baka, to kai aikin da duk za ka yi, abin da kai a ɗan tsakanin nan, fa innaka majziyun bihi, shine sakayya ka bayan mutuwa. Saboda haka wannan yar dama da Allah ya ba wa ɗan adam ita ce kaɗai take kontrolin rayuwarsa a bayan ya mutu. Daga farkon balagar ka zuwa mutuwanka, abin da ka yi shine Allah Maɗaukaki zai riƙa aiki da shi, yana hukunta ‘ya'yanka, yana hukunta dukiyarka, makomarka a kabari, makomarka a filin hisabi, makomarka a ranar tashin kiyama. Yanda ka zauna a duniya haka makomanka take zama. Wannan hadisin yana cikin Sahihul Jami'i Sahih, hadisi na 73, yana kuma Silsilatu Sahiha, hadisi na 831. Babu shakka gaskiya ne. Wa amal ma shi'ita fa innaka majziyun bihi, kai duk abin da kaga dama, Allah zai maka sakayya ne daidai abin da ka aikata. Wanda Allah ya ba mu misali hatta a cikin Alqur'ani mun karanta, la'allaka qara'ta suratul Kahfi fataqra fiha hifdhullahi li kanzi ar-rajul alladhi kana tahta al-jidar, wanda suratul Kahfi ya zo cikin hadisin Abdullah ibn Abbas, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Annabi Musa alaihi salam da Al-Khadir suna tafiya, wa zalika bi irsal al-abd salih al-Khadir alaihi salam li bina'il jidar. Suna tafiya da Annabi Musa, sun zo wani gari, mutanen garin sun ƙi su yi musu liyafa, sun fita bayan gari, sai ga wani kago zai faɗi. Al-Khadir ya ce wa Annabi Musa alaihi salam, ka tsaya mu kwaɓa ƙasa mu tada wannan gini. Annabi Musa ya ce haka, Suka tsaya. Libina'i jidari liyahfaz Allahu kanza ar-rajuli wa malahu li auladihi min ba'dihi. Me ya dalilin da yasa suka tada wannan katanga da suke ta nemi rifkawa, wanda bayan an gama Annabi Musa alaihi salam yake cewa al-Khadir, qaumun atainahum, mutanen garin nan mun zo, falam yut'imuna, ba su ba mu abinci ba, babu abin sha, walam yudayyifuna, ba su mana liyafa ba. Mun bar garin a matta ila ha'itihim, kaga katanga zai faɗi, kawai ka ce mu tsaya mu kwaba ƙasa mu gina. To law shi ita ladda kansa alaihi ajra, me hana ka ce su biya ka lada tun da dai ba mutanen kirki ba ne? Kaga dalilin rabuwar Annabi al-Khadir da Annabi Musa ke ya ce haza firaku baini wa bainaka. Dan me zaka yi tuhuma? Me yasa al-Khadir yasa aka tada wannan katanga? Li'annahu tahtahu kanzun lil yatimain, saboda ƙarƙashin katangan akwai dukiya da aka binne na wasu yara marayu guda biyu, wanda Allah ya faɗa mana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma. Me Allah yake? Rahmatan min rabbika, rahmatan min rabbika. Baban yaran da suke da wannan dukiyar da ke ƙarƙashin wannan katanga mutumin ƙwarai ne, in ji Allah da kansa a cikin Alkur'ani ba wa kana abuhuma saliha. Ashe halin ƙwarai yana da ranarsa. Uban yaran mutumin ƙwarai ne, ya gama rayuwarsa ya binne dukiya ya mutu. Allah ya tsara wannan dukiya, ya turo annabawa guda biyu su zo su yi hidima ga bawan Allah wanda shi ba annabin Allah ba, saboda kayi halin kirki. Don haka in kai halin kirki ka bar wa Allah, bayan ka mutu Allah shi zai ɗauki ɗawainiyar kulawa da waɗannan marayu ɗin. Amma duk da haka shi abu biyu ne ake son ka da shi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan bi'afan khafu alaihim, ya ce mene? An yattaqu falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Abubuwa guda biyu ne. Idan kana son Allah ya tsare maka ƴaƴa, abu biyu zaka yi. Na ɗaya, at-taqwa, falyattaqullah. Kana son Allah ya tsare maka ƴaƴanka bayan ka mutu, ba dukiya ba ne. Subhanallah, mutum nawa ne zai mutu ya bar dukiyansa? Wallahi ba a yin uku wanda shi ma bai da asali a sunna. Zaman uku ko akan ce, akan ba da misali, ai ba a ko gama zaman uku ba, yaron nan ya ce shi fa sai a ba shi dukiyan ubansa. Kaga kenan ya nuna maka shi ba mutuwan mata da shi ba. Allah ya sa mu cika da imani. Falyattaqullaha, in kana son Allah ya tsare maka ƴaƴa to ka kiyaye Allah. Wal yaqulu qawlan sadida, lallai ne su faɗi magana, maganar madaidaiciya. Kaga abubuwa guda biyu: kiyaye tsakaninka da Allah da tsare harshe. Ka tsare harshe a rayuwarka. Idza mata muwarris, lokacin da mutum ya rasu dukiyarsa ta koma ga 'ya'ya. Abinda kawai ke sa 'ya'yan nan koko magadansa su samu taimakon Allah shine yanda mahaifin nasu ya nashi rayuwa. Idan mutum ya tsare harshensa to babu shakka Allah zai taimake shi. Kaga kenan bayan kiyaye Allah dole kuma sai ka tsare harshenka a tsawon rayuwarka. Domin akwai kalmar da ta shahara, albala'u muwakkalun bil mantiqi. Bala'in duniya Allah ya makala shi ne akan harshe. Bala'i na duniya Allah ya makala shi ne akan harshe, ya wakilta shi akan harshe. Don haka yasa in kan lissafin yaƙin da ake a duniya a yau guda 100 za ka samu 80 ko 90 yan jarida suka rubuta shi. Ko ba haka ba ne? Saboda buga labari, faɗansa da sauransu, fakanar bala yantashir fi kulli anha'il alam, ya zama to bala'in da yaɗuwa yake. Ba wai ana nufin cewa abin da suke laifi ba ne, la, amma harshe, yanda malamai suke faɗa, babu shakka bala'i Allah ya wakilta shi a jikinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man samata naja, duk wanda har ya iya mallakan harshen sa to zai gama rayuwar shi a duniya lafiya, zai tsira. Amma duk mutumin da ya zama to mai yawan surutu, babu shakka zai kai ga fadawa ga halaka, harshen sa zai jawo shi, zai jawo masa fitina. Littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya da ake kira Kitabu Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Mawlud, wanda ya rubuta akan hukuncin haihuwa, in ka duba zaka gani.
Wannan asali magana Sayyidina Abubakar ne. Sayyidina Abubakar sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidina Abubakar kana yatamassalu bi hadha al-bayt, yana yawan idan Sayyidina Abubakar yana rera waƙa, waƙarsa ba ta wuce baiti guda biyu. Ihzar lisanaka an yaqula fatubtala innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. Wato shi Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yarda, in dai zai rera waƙa to waƙarsa ba ta wuce baiti biyu guda biyu ɗin nan. Ihzar lisanaka an yaqula fatubtala, ka kiyaye harshenka karfa ya faɗi wata magana wanda a dalilinta zaka shiga bala'i. Innal bala'a muwakkalun bil mantiqi, saboda ko bala'i an wakilta shi ne akan harshe. Ibn al-Qayyim ya jingina wannan maganar ga Sayyidina Abubakar, kuma babu shakka haka ne. Ba ma shi kadai ba, akwai littafin da ake kira al-Maqasidul Hasana fi mashtahara ala al-Alsina, littafin Shamsuddin Muhammad bin Abdurrahman As-Sakhawi Al-Masri Ash-Shafi'i, ya rasu hijira na da shekara 902, shekarunsa 531 da mutuwa yanzu. Wani ba misire ya rubuta littafin da ake kira Al-Maqasidul Hasana. Littafi ne ƙarami, amma littafin yana da muhimmanci saboda ya ƙunshi karin magana wanda akasari in ka ji sai ka ɗauka ko hadisin manzon Allah ne, alhali ba hadisi ba ne. Shi yake bambanta maka karin magana wanda aka sani Larabawa suke yi ko sahabbai suke yi, amma ba maganar Annabi bace sallallahu alaihi wasallam. In ka duba shafi na 296, al-Imam Sakhawi ya ce wannan karin magana ɗin da ake cewa albala'u muwakkalun bil mantiqi ya samu asali daga sahabban Annabi da yawa, kamar misali Sayyidina Abubakar, Huzaifatul Yamani, Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud. Waɗannan sahabban duk an tabbatar suna faɗin wannan magana. Kaga kenan maganar tana da asali daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lafazin albala'u muwakkalun bil qawli ko albala'u muwakkalun bil mantiqi. Abdullah bin Mas'ud ya ce law sakhirtu min kalbin la khashitu an uhawwala kalban. Ana cewa Abdullah bin Mas'ud ya taɓa faɗa yana cewa da a ce zan ga kare in masa izgili, in yi mar ba'a, abin da ake cewa ba'a da Hausa, da zan yi ba'a wa kare to na tabbata zan ringa zama cikin fargaba zuwa ƙarshen rayuwata, ba mamaki Allah ya canza rayuwa na sai na koma siffan kare, tunda na taɓa yin ba'a wa kare. Don in kalma ta fito daga bakinka in ba'a ce, to wannan ba'an da kai Allah sai ya jiyo maka kafin ka bar duniya. In kai ba'a wa talaka saboda talaucinsa ya zamanto kai izgili gare shi, to wannan izgilin da kai mar saboda bala'in da harshen ka zai jawo maka shine wannan izgilin zai dawo gare ka kafin ka bar duniya. Wato duk abin da ka hukunta wani da shi, to wannan abin ba mamaki Allah ya jarabce ka da shi kafin ka mutu. Allah ya kare mu. Kaga kenan Huzaifatul Yamani, Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Sayyidina Abubakar, Abu Darda'i, har ma Anas bin Malik, an ce duk suna faɗin wannan kalma akan cewa kalma ce mai ma'ana, wato albala'u muwakkalun bil mantiqi. Don haka in kana son Allah ya tsare ma rayuwar zuriya bayan mutuwarka, sai ka kiyaye tsakaninka da shi Allah, kuma ka tsare harshenka har zuwa mutuwa. Allah ka samu iya. Yana da kyau mu dakata haka saboda akwai wasu tambayoyi da mutane suka rubuta. Da farko na yi bayani akan addu'a bayan an gama taro ko kuma kafin a yi taro akan cewa babu laifi. Abin da nake nufi da cewa addu'an babu laifi wato shine ya kasancewar an samu addu'a a lafazi na muqaddima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai, haka kuma an samu addu'a a cikin kafaratul majlis. To don haka zahiri shine yin addu'a kafin a yi taro da bayan an yi taro ba laifi ba ne, amma wannan bai ba da damar kuma ba kafin a yi taro a cewa ne buɗe mana da addu'a, wannan kuma bid'a ne. Ka buɗe mana da addu'a, wadda addu'a ai lokacin da zai yi jawabi ne zai yi addu'ansa, kai ma in ka zo jawabi ka yi addu'anka, wancan ma ya zo jawabi ya yi addu'ansa. Wato duk wanda zai jawabi farkon jawabinsa Yana da kyau ya fara da muqaddima irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kuwa zai wannan muqaddima, zai yi addu'a. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Kaga da ka zo magana, farkon magana ka kayi addu'a. Wancan ma da ya zo yayi, wancan ma da ya zo yayi. Amma ba wai a ce an samu wani mutum guda kai kai mana addu'a ya ce a karanta kaza, a karanta kaza. Wannan bai da asali a sunnar Annabi. Haka ma bayan an gama taro a ce wane rufe mana da addu'a, wannan ma bai da asali a sunnar Manzon Allah. Menene yake da asali? Duk wanda ya halarci wannan taron kafin ya tashi yayi kafaratul majlis. Masallaci ne muka zauna a nan, yana da kyau in ma magana kai wajen hira ne, hira kuka yi da mutane, in za ku tashi ka ce subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wannan abin da sunnar Manzon Allah ta karantar da mu kenan. Duk inda ka zauna kuka yi magana da wasu, in dai aka zo tashi to kai kafaratul majlis. Ba wai mutum ɗaya yayi ya isar ma sauran bala, kowa ne zai yi. Wannan shine sunnar Manzon Allah. Amma duk da haka idan ya kasance lecture ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu sahabbai, ya musu lecture, ya musu jawabi, ya karantar da sahabbai, kafin a tashi yana musu addu'an Allahumma aqsim lana min khashyatika. Manzon Allah yana masahabbai addu'a wanda yake umuman kenan. Allah ya sa mu gane. Saboda haka ai kyakkyawar fahimta game da abin da na faɗa. Wannan mai tambayan ya ce idan mutum ya gina sabon gida, ko me ya kamata ya yi kafin ya shiga? To babu shakka shi gini musulunci bai bashi wani tasiri ba. Shi yasa Sa'id ibn al-Musayyab, wani tabi'i, yake cewa kash, na so a ce ba a rusa ɗakin Annabi Muhammad ba, na so a ce ba a rusa gidajen matan manzon Allah ba, saboda na baya in sun zo su ga irin ɗakin da manzon Allah ya zauna. Wato yanzu ne muka ɗauki gini wani abu na garari, amma zamanin Annabi gini ba wani abu ba ne wanda mutum zai yi hidima gare shi har ma ya yi murna don ya yi shi. Abu ne wanda ke da haɗarin gaske. Ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isan mutum uku, wanda Aisha, in ka dubi tarihi kamar misali littafan tarihi wanda aka rubuta irin musamman akhbaru Makka ko buyutu sahaba da sauransu, in ka dubi yadda siffan ɗakunan matan Annabi suke, za ka fahimci lalle zamanin manzon Allah ba ɗauki gini muhimmin abu ba. Amma duk da haka malamai sun ce ba laifi ba ne saboda kayi walima idan kayi gida, tunda ita ma rahamar Allah ce. Wanda yake gidan haya kuma Allah ya bashi gidan da zai zauna, kaga yayi babban sa'a. Babu laifi don kayi walima. Ka duba Nailul Awtar mujallad na 6 shafin 261, fatawar Lajna mujallad na farko shafin 214, da fatawa Bin Baz mujallad na 5 shafin 388, Asharhul Mumti' mujallad na 7 shafin 550. Babu laifi don ka kira walima, jama'a sun ci abinci kafin ka tare ko lokacin da ka tare. Wannan liyafar da kai din mutane za su samu damar yi maka addu'a, Allah ya sa wa gidan albarka, saboda kalmomin da ke fita bakin mutane. Daga cikin addu'o'in da suke fitowa daga bakunan jama'a akwai addu'an da Allah zai amsa. Na biyu, saboda hadisin Abu Huraira da kuma su sahabbai wanda ya tabbata tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa suratul Baqara tana da albarka a gida, idan ana karanta ta a gida shedani bai zama. Wannan dalili yasa aka samu malamai waɗanda suke kiyasi da wannan akan babu laifi don ka karanta suratul Baqara kafin ka shiga gida. Nan ma sun takaita shi a haka, amma ka ce zaka kira mutane su sauke ma alqur'ani a haka, to shi kuma an wuce iyaka, wanda shi ma bai da asali a sunnar Manzon Allah. Na biyu ya ce mutum ne ke da larura, a duk lokacin da yayi fitsari sai wani ya zuba a jikin wandonsa, ko ya dace yayi sallah da wandon haka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yaqbalu salatan biduni tahurin. Allah bai karɓan wata sallah da aka yi alhali babu tsarki. Mutum jikinsa akwai fitsari kuma yayi sallah, kuma ya san fitsarin na jikinsa, wannan sallah bata inganta ba. Allah bai karɓan sallar da mutum yayi ta da najasa a jikinsa da gangan. Idan mutum yana da matsala ta yoyon fitsari kamar yadda mai tambayan ya faɗa, ko kuwa mace da take istihala zuban jini, da wanda yake yoyon maziyi, haka dai da wanda yake mara lafiya ne ya samu wani ciwo a al'auransa, ya zamanto mugunya tana zuba daga al'auran nasa, Duka hukuncin su guda ne, wajibi ne, ba ya kamata ba, wajibi ne su nemi tsumma su riƙa ɗaurawa su tsare wannan mugunyar kar ta riƙa zuba a lokacin da suke sallah. Misali kamar a samu famfas ya ɗaura, ko wani auduga ya saka ya toshe, ko ya yi ƙunzugu, duk dai abin da zai hana wannan najasin ya fito. Dole ne sai mutum ya saka kafin ya yi sallah. Idan ya yi sallah da najasa haka nan tana zuba a jikinsa, sallar bata inganta ba. Ka duba al-Mughni, mujallal na farko, shafin 206. Wannan kuma ya ce akwai limamin da duk bayan an gama sallah sai ya ce a kawo kulhuwan, falaki, nasi da sauransu. Ko me ya kamata a yi a duk lokacin da ya buƙaci a yi wannan addu'a? A yi masa shiru mana, tunda ba za ka yi ba sai ka ƙyale shi ko? In ba ka yi sai ka ƙyale shi. To amma cewar hakan yana da asali, bai da asali daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu shakka yin sa bid'a ne. Ka duba as-Sunan wal Mubtadi'at, shafi na 60. Wannan kuma ya ce mutum zai iya karatun Alqur'ani a asirce? Babu laifi dan mutum ya karanta Alqur'ani ya daga murya ko ya sassauta, amma in yana nufin a zuciya, wannan karatun nashi babu lada. Ka zauna kana karatun Alqur'ani a zuciya ka buɗe kawai kayi shiru, a'a, sai dai bakinka ya riƙa motsi, bakinka ya riƙa motsi. Wannan shine. Ka duba al-Fatawul Muhimma, shafin 892. Mai wannan tambaya kuma ya ce Allah madaukakin sarki yana cewa in kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba, ku auri mace guda, wato aya da muka karanta a farkon Suratul Nisa. Shin ya adalci yake a tsakanin mata fiye da ɗaya ɗin nan? Wato tunda Allah ya ce idan ana jin tsoron ka kar a ƙara aure, menene adalci? Adalci a dunkule, shi Allah da ya faɗi wannan kalma ya faɗe ta ne saboda ita kanta ta fassara kanta. Da a ce adalci yana buƙatar wata fassara daban, da Allah ma ya fassara inna Allah ya'muru bil adli, saboda ya san ka san me adalci, ka san me ake cewa al adlu, daidaitawa. Ka duba Aunul Ma'bud, mujallal na 4, shafin 234. Al adlu a larabci daidaita tsakanin abu biyu. Tunda Allah ya yi umarni da adalci, magana ta ƙare, ka daidaita tsakanin mata biyu fi kulli shay, magana ta ƙare. Duk wani abu wanda ba so na zuciya ba, dole ne ka daidaita tsakanin matanka. Idan aka samu ka fifita wata mace akan wata mace ta wajen zamantakewa da kuka yi, to babu shakka baka yi adalcin ba. Don haka al'adlu shine daidaita tsakanin abubuwa biyu. Wannan ya ce ina hukuncin mutum ya kamu da rashin lafiya a cikin azumi, bai iya cika azuminsa ba, kuma bayan sallah sai Allah ya masa rasuwa, azumin da bai yi ba magadansa za su rama masa ne? Idan kuma za su rama masa azumin za su yi ko okay, azumin za su yi ko ciyarwa? Wato wannan yana cikin matsaloli da lallai aka samu sabanin fahimta tun daga zamanin farko. Mutumin da ya rasu a watan Ramadan ana bin sa wasu kwanakin azumi, shin za a rama mar ko ba za a rama ba? Babu shakka fahimta mafi inganci da ƙarfin hujja ita ce ba za a rama mishi azumi ba. Idan mutum ya rasu ana bin sa bashin azumi, za a ƙirga kwanakin da bai yi ba, a ba da mudun nabi guda ɗaya a madadin kowace rana. In an bayar da hatsi da ya fi haka, babu laifi. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 25, shafin 269. Wannan shine mafi inganci. Wannan kuma yana cewa Allah ya taimaka, ni ne nake yawan ganin wani irin ruwa mai kamar maziyi, ko kuma ya fi maziyi kauri, yana fita daga al'auransa kafin ya yi fitsari, kuma yakan ma fita a bayan ya yi fitsari. To shin wannan za a kira shi maziyi ne ko kuwa mai hukuncinsa? To aslan maziyi yana da siffan shi, maniyi ma da siffansa, wadiyi yana da siffansa. Maniyi yana da kauri, a maziyi ba shi da kauri. Saboda haka tunda ya ce yana ganin farin ruwa mai kauri, wannan ya nuna cewa ba maziyi ba ne. Illa dai tsakanin maniyi ko wadiyi. Wadiyi kuwa shine wanda yake fita a ƙarshen fitsari, bayan an gama fitsari, ga mutumin da ya daɗe bai kusanci mace ba. Idan ya yi fitsari ya gama, wadiyi zai fito. To tunda a ƙarshen fitsari ne, wadiyi ne, amma maziyi shi yake fita kafin a yi fitsari. Idan maniyi ya fito kafin a yi fitsari, abin da ake la'akari da shi shine sha'awa a lokacin fitansa.
Sha'awa a lokacin fitansa. Matukar baka ji sha'awa ba, kawai sai ka ga maniyi a wandonka, wannan maniyin hukuncin wadiyi ne da kuma maziyi. Wanke wandonka za ka yi, ka yi tsarki kawai, babu wankan janaba a kanka. Ka duba Sahihu Fiqh Sunna a mujallar na farko, shafin 163. Amma inda a ce maniyin ya fito da sha'awa, sha'awa shine duk sa'ilin da maniyi zai fita zaka ji zai fita, zaka ji saboda ƙarfin sha'awa. To wannan ya gwada cewa maniyin nan ya fito maka bisa zaɓin kanka. Amma wancan ya gwada cewa maniyi ya fito saboda larura, ba mamaki baka da lafiya. Dan rashin lafiya yakan sa mutum ya fitar da maniyi ba tare da akwai sha'awa a tare da shi ba. Shi kuma wannan ya ce daga cikin tafsirin shekaran jiya, kamar cewa wato wancan rana da muka yi fassarar farkon Suratul Nisa, mafi yawan malaman sunna sun tafi akan cewa mace ba daga haƙarƙare aka same ta ba. Daga bisani kuma sai ta jero hadisai da suke cikin suke cewa innal mar'a khuliqat min bila'in. To menene nasabar hadisai da ayan? Suna gaskanta ta ne ko suna abin nan ƙaryata ta? To ina tambani ko ba a fahimci bayani na ba, domin magana dama idan aka yi ta da yawa, to dole ne wani sai ya mata kuskuren fahimta. Amma ina jin in ka saurari karatun a ƙarshe, ina cewa malaman sunna suna aiki ne da hadisan Annabi Muhammad. Wato na yi magana akan cewa shin mace an halicce ta ne daga haƙarƙarin Annabi Adam ko kuwa a'a? Na ce daga cikin malaman tafsiri akwai waɗanda suke da fahimtar ba a halicci mace daga ƙashin haƙarƙarin Annabi Adam ba. Haka ne ko? Hawa'u kenan. Na ce kuma waɗanda ke da wannan fahimta akwai Sayyid Sabiq mai littafin tafsiri mai sunansa? Eh? Mai sunan shi? Fi Zilalil Qur'an. Akwai Sayyid Sabiq mai Fi Zilalil Qur'an, akwai Tafsirul Manar. Wannan duka in ka duba zaka gani suna cewa cewan an halicci mace daga ƙashin haƙarƙari na Annabi Adam magana ce da aka same ta daga Bible. Har ma na ce yana Genesis ko Sura ta 2 aya ta 21 da kuma 22. Ina jin bayanin da na yi kenan. Wannan shine bayanin da na faɗa. Ba akasarin malaman tafsiri ne suke da wannan fahimtar ba. Duk mutumin da yake yawan karanta littafai na tafsiri, ba mamaki za ka yi arba da irinsa. Wannan dalili yasa duk matsalar da ya zamanto an ɗan tada wata rigima a kai, na kan so in faɗa, saboda ko nan gaba ka gani, ba mamaki na riga na shawo kan matsalar, na gaya maka ga gaskiyanta. Sai na ce mafi yawan malaman tafsiri ba su yarda da wannan ba. Mafi yawan malaman tafsiri suna cewa an halicci Hawwa'u da kashin haƙarƙari na Annabi Adam. Haka na faɗa. Na ce domin ya dace da ayar Alƙur'ani, kuma ya dace da hadisai da aka ruwaito daga Annabi Muhammad. Sannan na ce ba wai don magana ta zo a cikin Bible shine sai a ƙaryata ta ba. Don kamar Sayyid Sabiq da kamar misali Muhammad Rashid Rida wanda yake da Tafsirul Manar suna cewa ai magana daga Bible ne, ya za a ce tunda magana na daga Bible kuma a fassara ayar Alqur'ani da shi? Na ce a'a, magana in tana Bible ba a ƙaryata ta sai in ta saba ma nassin Alqur'ani ko hadisin Annabi Muhammad. Tunda an samu nassin Alqur'ani ya nuna an halicci mace daga jikin Annabi Adam, an samu hadisai da yawa, innal mar'a khuliqat min bila, an halicci mace daga kashin haƙarƙari, kaga kenan wajibi ne mu gaskanta maganan da take Bible. Na kawo maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'u Fatawa akan in kaga magana akan Bible ya za ka yi da ita, akwai matakai ko akwai maganan da dole ka karyata ta, ya za a yi ka karyata ta saboda ta saba wa nassin Alqur'ani ko hadisin manzon Allah. Akwai maganar da zaka gani a Bible dole ka gaskanta ta, me yasa ya zama dole? Saboda ta dace da ayar Alqur'ani ko hadisin Annabi Muhammad. Akwai maganar da zaka gani a Bible ba dole ba ne ka ɗauka, ba dole ba ne ka yi amfani da ita, amma don ka ɗauka ba laifi ba ne. Sheikhul Islam ya ba da misalai har ma na kawo da sunan sandan Annabi Musa da sauransu ko.
Ina jin fahimta ce ba a yi ba, amma akasarin malaman sunna suna da fahimtar cewa an halicci Hawwa'u daga kashin haƙarƙari na Annabi Adam alaihi salam, saboda hadisai da yawa da kuma dacewa da ayar Alqur'ani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Cibiyar addinin Musulunci da Darul Islam, wani ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura garin da ba na Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita ce shirya muku wannan MP3. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya kamar haka: 08060302275. Ga namban a cikin harshen Turanci: 080 60 30 2275. Wassalamu alaikum warahmatullah.